Abin da suke faɗa cewar wai gwamnatin Kano ta sauke ni, ƙarya ne. Ba a sauke ni ba, amma idan lokacin mutum ya ƙare, ko da gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko wanda yake dan majalisa ne, lokacin ka ya ƙare, kamata ka yi respecting, domin doka ke kuma zaman doka ake, kuma doka ce ta ce kaza shine daidai.
Yanzu kenan mutanen jihar Kano su samu bayani cewa a yanzu Muhuyi Magaji ba shine shugaban hukumar anti-corruption ba har sai idan har wani dalili ya zo. Kai ka kammala wa'adinka kenan?
Kwarai kuwa, shine magana gaskiya.
Wannan watan Yuli kenan ka ci gaba da zuwa ofis, sai yau ne baka je ba?
Yau tun daga ranar 26 ga wannan watan ban ƙara taɓa takarda anti-corruption ba, ban ƙara zuwa ofis ba, ka tambayi kowa.
Wannan dawowar da kai hukumar anti-corruption, akwai wani mataki da ka ɗauka da kake da na sanin sa a yanzu?
Wallahi tallahi babu, Zahraddeen. Na san dai dan adam baya rasa kuskure.
To jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Barista, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum. Zahraddeen, barka ka dai.
To ga takarda muna ganin tana yawo, ana cewar kamar tana nuna cewa an sauke ka ko kuma dai haka ba a tsawaita shugabancinka ba a hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano.
To ni ma kamar yadda ka gani na ga takarda, kuma abin da zai baka mamaki, internal circular ce, sai gashi an fitar da ita, wanda ya nuna maka cewa akwai mutanen da suke yin aiki mu wasu mutane daga cikin hukumar. But amma wannan ba wani abu ne sabo ba. Idan ka duba dokar hukumar, idan ka duba sashe na, na jin sashe na huɗu ne, ya ce idan babu shugaban hukuma ko shugaban hukuma bai samu damar zuwa ba ko bai samu damar zuwa aiki ba, to su waɗanda suka rage members na commission ɗin, ɗaya daga cikinsu shi ya kamata ya zama zai zama jagora ko zai shugabanci gurin ko na haka. Wannan idan shi wanda alhakin naɗawa a gurin bai yi ba kenan. Sannan kamar yadda na ga ana ta yaɗa jita-jita, ka san dama tun da aiki ne irin na baƙin jini, to dole dama dole sai ka ga irin wannan. Amma abin da zai tabbatar maka shine ni dai an naɗa ni shugaban wannan hukumar a 2015. Na shekara 5 aka ƙara naɗa ni 2020 daidai. To bayan nan shekara ɗaya da naɗa ni, sai aka zo aka ce in sauka, za a bincike ni. Daga ƙarshe ma aka ce an kore ni ko wani makamancin haka, kafin kotu ta ce ta dawo da ni. Lokacin da wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta dawo, ta bi umarnin kotu ta dawo da ni. A takardar da aka bani an ce da ni in dawo in ƙarasa aiki da na fara. Wannan guri ne wanda yake buƙatar high sense of integrity. Me integrity? Honesty. A ce ka kamanta gaskiya. Ba wanda zai ce shi 100% mai gaskiya ne, amma ka kamanta gaskiya. Duk wanda ya ji labarin karewar tenuwa a gurin mu ya ji ta. Kuma ni ne na faɗa, kuma ni ne da me na ce to idan za ka haɗa da shekaru 2n da na yi, wanda a cikin shekaru 2n na akwai wata 6 da na yi wanda shi ce aka yi ma an kore ni completely. To ya kamata tenuwa ta ta ƙare 2025 ɗin nan, 26 June. Wannan kuma ba a kai ga haka ba, na tashi na rubuta wa mai girma gwamna takarda, na ce masa, "Your Excellency, ga iya fahimta ta. Ni lauya ne. Idan na bawa abun fassara ta wata san zuciya nan dan kawai in ci gaba da zama da wannan a wannan aikin, to ai ka ma aikin ma bai kamace ni ba." To da na bawa mai girma gwamna takarda, sai mai girma gwamna ya ce da ni a jiraye shi. Kuma mai girma gwamna da ya bani wannan, muna magana da shi, muna mu'amala da shi. So ba wai magana ce wadda bani da access da shi mai girma gwamna ban talle ka ce a wani abu ne wanda ban sani ba. To kaga tunda umarni ya bayar ce a jiraye shi, gurin nan ake ta jirayar mai girma gwamna. Amma shi ka san aikin gwamnati ai baya tsayawa. Ba wanda ya ce a wai complete. Na farko dai abin da suke faɗa cewar wai gwamnatin Kano ta sauke ni, ƙarya ne. Ba a sauke ni ba, amma idan lokacin mutum ya ƙare, ko da gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko wanda yake dan majalisa ne, lokacin ka ya ƙare, kamata ka yi respecting, domin doka ke kuma zaman doka ake, kuma doka ce ta ce kaza shine daidai.
To yanzu barista, abin da na san jama'ar Kano za su so su ji a yanzu da muke magana da kai, Kai ne shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta anti-corruption koko da yadda muke gani a takarda cewa ka sauka, wato ƙarshen mulkin, ƙarshen wa'adinka ya zo ka ya ƙare kuma baka ji kumi daga gwamnatin Kano ba.
Ai Zaharaddini, idan ina jin na baka ansa, na ce maka ni a iya fahimta ta, ni Muhuyi, duk wanda ya ji wannan abun a baki na ya ji shi, ni ne na ce wannan shekara biyun da aka ce an dakatar da ni kuma aka ce an kore ni, na ƙirga su a cikin tenuwata kuma na gaya wa gwamnati, kuma ni ne na yi haka. Saboda haka a iya fahimta ta, kamar yadda na faɗa na gaya wa gwamnati a takarda a rubuce, har iya fahimta ta har zuwa yanzu nan shine tenuwata ta ƙare daga 26 ga wata. Duk da an ce in jira
Na watan Yuni da ya wuce.
Watan Juni da ya wuce. Wannan kuma abin da gwamnati ta ɗauki mataki har yanzu na tabbatar da cewa gwamnati ai tunda a cikin takardar akwai abubuwan da na nema. Akwai abin da na nema cewar a bani salary arrears. Me salary arrears? Akwai watannin da ba a biya. Ka san kotu ta karɓi kuɗin albashi na a baya, ta bani wasu daga cikin kuɗin albashi na. To akwai wasu watanni da aka ce ma an kore ni ba a bayewa kwata kwata, kotu ta zo ta ce a wannan abin da aka yi ba daidai ba ne. To inda na so son zuciya sai in ce a wannan watannin ma ai zan ci gaba da karɓa. Yau ɗin nan an yi min albashi, yanzu nan na tura, zan turo maka da evidence cewa na mayar da albashin. Na mai da albashin saboda me? Saboda ai wannan wani abu ne wanda muke yi don al'umma.
Albashin watan Yuli ne ka mayar ko watan Juni?
Albashin watan July. Watan June na cancanci wannan albashin na watan June. Tunda har June din 26 ne, kuma 26 din a daidai wannan lokacin aka yi albashi. Amma wannan watan July da aka yi albashi shekaran jiya, to yau ɗin nan na sa aka mai da albashin.
To amma misali kamar a wannan watan Yuli kenan ka ci gaba da zuwa ofis, sai yau ne baka je ba?
Saboda haka Yau tun daga ranar 26 ga wannan watan ban ƙara taɓa takardar anti-corruption ba, ban ƙara zuwa office ba, ka tambayi kowa. Ban ƙara taɓa takardar.
To ka ce ka rubuta wa gwamnan jihar Kano wasiƙa, a ciki ka buƙaci a tsawaita, a sake sabunta maka wannan naɗi, koko dai godiya kai ka tafi?
Na nemi na farko a yi min salary arrears. Na biyu kuma na sanar da gwamnati don ta ɗauki mataki, tunda ka san haƙƙin gwamnati ne ya naɗa wanda yake buƙata a ciki. Amma ko takarda zaka je a duba maka yanzu babu inda ni Muhuyi na ce a ƙara mata takarda. Bari in baka wani misali, na ga wasu suna ta maganganu. Kuma wanda suke wannan maganganun, wato ka gane akwai yawanci, akwai na farko, akwai mutanen da su jahilci yake juya su, saboda ka tambayi kanka mutumin da yake ganin cewar ni na matsu da wannan gurin, to ya tura tarihi na a cikin wannan gurin, a wannan gurin. Ban ce na ni masu ba ne ba, kuma ce zan yi acting abin da ake cewa holier than thou ɗin nan ba. Amma Zahraddini fa wani ne wanda yake shugabancin ya naɗa ni, ya zo da ƙarfin iko da ƙarfin tsiya ya ce ya cire ni saboda wasu abubuwa da muke yi aka ce ba a so mu yi su. Kuma yau Allah da hikimarsa da ƙarfin iyawarsa, mutumin bai mutu ba sai da na zo na ƙarasa wannan abu. Kana ganin akwai wani abu ko da zan yi in na ce na tsaya ina wani tangarɗa a cikin mayin ɗina akan wai lokaci wanda Allah ne ya rantsuwa da shi, ya ce ya rantsi da lokaci sai wanda suka yi abun kirki kuma suka yi haƙuri. To ka ce wai ni zan zo in riƙa tunanin a'a kada lokaci ya ƙare? Alhaji, ni ne na ce a yi.
Yanzu
Saboda haka maganan nan da nake gaya maka, wallahi tallahi babu kaico. Mun yi aiki anti corruption, mun yi duk abin da ya kamata mu yi a subnational har zuwa yanzu a Najeriya, alhamdulillah an cire tuta, ba wanda ya buge har zuwa yanzu nake maka magana. Saboda haka babu maganar cewar na nemi gwamnati ta ƙara mu. Kuma na gaya gwamnati ne, kuma ni ma'aikacin gwamnati.
To barista, abin tambaya shine nan barista, yanzu kenan mutanen jihar Kano su samu bayani cewa a yanzu Muhuyi Magaji ba shine shugaban hukumar anti-corruption ba har sai idan har wani dalili ya zo, kai ka kammala wa'adinka kenan?
Kwarai kuwa, shine magana gaskiya.
To wani abin da wani zai so shi ya ji shine kamar akwai wani misali idan da gwamnatin jihar Kano za ta tsawaita ko ta sabunta wannan kujera, za ka karɓa?
Service ne to abin da ake nufi service, kaman nauyi ne na al'umma kuma ka ɗauka kake yi. Amma idan ma yau gwamnati ta kawo wani ba kai kuma za mu ba shi gudunmuwa 100% domin ya aiwatar da abin da ya kamata. Kuma shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bani haɗin kai 100% na yi wannan aikin, kuma ya taimaka mana gaya wajen mu aiwatar mu kuma sauke nauyin mu. Kuma wallahi tallahi wato na ji daɗi matuƙa gaya, kuma na girmama shi da wannan abin. Kuma har ga Allah za mu ci gaba da bashi gudunmuwa 100% ko a cikin gwamnati ko a wajen gwamnati. Wannan shine abin da tabbata. Saboda haka maganar wai a ce ka dawo ko ka dawo yau, in ba dan biyayya ba, Zahraddeen, In ba dan biyayya ba da gwamnati ta ce ai tun ranar nan a ce a jira. Ai kaga ai ba za ma a zo wannan gabar bayi. Amma tun da biyayya ce kuma akalla wannan abun ma bai kamata ya fito ba, Zaradin. Bai kamata ya fito ba because internal circular ce, ma'aikatan ne a tsakaninsu kawai fa. Aka gaya musu wane ya rinka lura da wani ba, aikin gwamnati baya tsayawa. To yanzu shikenan yau za su yi allowances misali. Suna so su ba da ko za su sai man mota. Wane ne zai ba da takarda a biro ya ce a'a na yadda a je a yi kaza? Ai kaga suna buƙatar wanda zai musu.
Wannan dawar da kai hukumar anti-corruption, akwai wani mataki da ka ɗauka da kake da na sanin sa a yanzu?
Wallahi tallahi babu, Zahraddeen. Na san dai dan adam baya rasa kuskure. Duk abin da kai kuskure dama za ka ɗauka ne daga wannan kuskuren ka yi. Babban da mataki za ka yi da dama shine ka ce ai ka zalunci wani. Wallahi abin da na yi a wannan gurin a matsayina na shugaban wannan gurin, na yi shi tsakanina da Allah. Kuma ina so in gaya maka Zahraddeen, in ni ɗan yassa ne kawai. Masu yin adawa wanda ni na san su. Akwai wasu na gani wasu suna yada, na ga wani ya turo mu takardar petition an yi wa majalisa.
Dama abin da nake son ce maka, ga wani labari yana nuna wani matashi ya mika takarda kan korafi kanka a matsayinka na tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ga majalisar dokoki, inda yake zargin ka da badakala filaye guda 600 a Fanisau.
To, Zahraddeen, kowa za a iya zargi akan shi, kuma ni ban ce ni masumi ba ne. Amma shi wanda ya yi zargi shi zai je ya gabatar musu da hujja ya kawo, kuma in an san abin da in aka samu abin da mutum ya yi na ba daidai ba, kuma yanzu zan ƙara jaddada maka da wannan, wallahi azimu in an same ni da hannu ko ya yake a cikin wannan abin da suka faɗa, a kai ni filin ƙofar mata a yanka ni. Yawa mun mayar da mutane sama da mutum, in fact mutanen da muka mayar da Allah ne kaɗai ya san iya mutanen da muka yi muka karɓi haƙƙinsu muka mayar musu. Wallahi zari ina alfahari, ko makiyin Allah ya san cewa ba ni da faraci da zaka zo ka ce da ni a'a idan muka zo muka samu mutumin nan muka bashi kaza, zami kaza, zami kaza, ko za a yi mana kaza. Sannan maganan filaye ba yau aka fara ba, a wancan tafiyar tawa an yi, Allah ya gani an bincika. To wannan ma ai da bari suka yi aka bincika tukunna sai su ce ai saboda shi ne. Amma yanzu kawai shikenan, kawai saboda a'a wani ya ga wata gaba bari ya zo ya fito ya bata suna ya waye waye. Ah to kwanaki ma wani fita ya je ce ai fita guduwa ya daga gurin mu ma, in zo in bayanin ya aka yi ma ya gudu kafin ma mu samu. Saboda haka duk wannan abubuwan na saba da izari ne, ba wani abu ne. Amma abin da na ce shine mun yi abin da za mu yi tsakani da Allah, kuma muna alfahari da wannan abin. A matsayin shugaba na zo na tarar da gurin nan a yanda yake, Allah ya taimaka ta hannuna an ɗaga martaba gurin nan, kuma ko bayan da na tafi na ga yanda gurin ya koma, bayan na dawo mun ƙara ɗaga martaba gurin, kuma mun yi a cikin abin da muke a cikin, kuma babu nadama a ciki, alhamdulillah.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, muna godiya.
Na gode ƙwarai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.